Tsarin zaɓen fidda gwani na 'yan takarar jam'iyyar APC na ci gaba da tada ƙura wurare da dama a Najeriya. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta sake ɗage sauraron ƙarar rikicin shugabancin ADC ba tare da bayyana ranar komawa ba.
Wannan shi aka ce ma ɗaukaka ƙara ko ɗage ƙara sine die, wato babu lokaci kenan.
Masana kiwon lafiya a Najeriya na ci gaba da gargaɗi akan haɗarin tsananin zafi da wasu jihohin Arewa ke fuskanta. Sashen Hausa na kafar yaɗa labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube da ma TikTok daga nan Kaduna a tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraron shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika, wannan shirin na zuwa muku daga nan gidan rediyo na gari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 a zangon FM. Sai Bayawura FM da ke Yawura a mita 96.3 da Kalifat Radio na gari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rahama FM akan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadas da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye, sai Niya FM a mita 97.5 a Birnin Konni. Jama'a, Assalamu alaikum. Hafsat Ilyasu Dambace ke muku barka da warhaka. Barka da kasancewa da mu a wannan shirin wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labaran duniya tare da Sumayya Ahmad daga ofishinmu na Sokoto.
Wasu sojoji biyu sun rasu yayin da suke daƙile harin da mayaƙan Boko Haram da ISWAP suka kai kan wani sansanin sojoji na Forward Operating Base da ke ƙaramar hukumar Magumeri a jihar Borno. Rahotanni sun ce sojojin sun yi artabu mai tsanani da 'yan ta'addan kafin su samu nasarar fatattakar maharan. Majiyoyi sun bayyana cewa an kuma kashe wasu daga cikin 'yan ta'addan a yayin musayar wutar, yayin da jami'an tsaro suka ci gaba da gudanar da sintiri domin tabbatar da tsaron yankin. Har yanzu rundunar sojin Najeriya ba ta fitar da cikakken bayani kan adadin waɗanda suka jikkata ba. Harin na zuwa ne a daidai lokacin da hare-haren Boko Haram da ISWAP suka karu a wasu sassan arewa maso gabashin Najeriya, musamman a jihar Borno. Wasu mahara sun kashe mutane 13, ciki har da mata masu juna biyu, a wani sabon hari da suka kai a jihar Filato, lamarin da ya sake tada hankalin al'umma. Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun afkawa yankin ne cikin dare, inda suka riƙa harbe-harbe ba tare da tausayi ba, abin da ya yi sanadiyyar salwantar rayuka tare da jikkata wasu. Hare-haren na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna damuwa kan yadda kashe-kashe da hare-hare ke karuwa a wasu sassan jihar Filato. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton, hukumomin tsaro ba su fitar da cikakken bayani kan harin ba. Labarun duniyar na zuwa muku ne daga nan kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Yayin da ake shirin tunkarar zaɓen shekarar 2027, rikici ya barke a cikin jam'iyyar APC a jihar Katsina, inda wasu 'yan takara suka ƙi amincewa da tsarin sasanci da jam'iyyar ta amince da shi. Rahotanni sun nuna cewa wasu masu neman kujerun majalisar dokoki da tarayya sun sayi fom ɗin takara domin nuna rashin gamsuwarsu. Duk da cewa jam'iyyar ta kafa kwamiti ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Aminu Bello Masari domin fitar da 'yan takara ta hanyar sulhu, ana zargin cewa tsarin ya fifita 'ya'yan manyan mutane, inda aka bayyana sunayen waɗanda suka amfana da tikitin, ciki har da Yusuf Buhari, ɗan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ɗan attajirin ɗan kasuwa Abba Ɗahiru Mangal da kuma wasu 'ya'yan fitattun mutane a jihar. Sai dai wasu daga cikin 'yan takara sun dage cewa dole ne a gudanar da zaɓen fidda gwani domin gabatar da adalci. Tsohon kwamishina a Legas Ahmad Kabir ya ce ba a tuntuɓe shi ba kafin a bawa wani tikitin sanatan Katsina ta Arewa. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Lebanon ta bayyana cewa akalla mutane 12 ne suka mutu, ciki har da yara biyu da jami'in agajin gaggawa guda ɗaya, sakamakon hare-haren sama da Isra'ila ta kai ranar Alhamis, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Rahotanni sun ce sabbin hare-haren sun biyo bayan wani hari da Isra'ila ta kai a ranar Laraba a kudancin birnin Beirut, inda aka kashe wani kwamandan ƙungiyar Hezbollah. Wannan ne karo na farko da Isra'ila ta kai hari a yankin tun bayan yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma domin dakatar da makonni na rikici.
A cikin wasu sanarwa daban-daban, ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce mutane 11, ciki har da yara biyu, sun mutu a hare-haren da aka kai ƙauyuka uku a gundumar Nabatieh. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
An gaida Sumayya Ahmad da ta karanto mana labaran duniyar, yanzu kuma sai rahotanni. Da alama tsarin zaɓen fidda gwani na 'yan takarar jam'iyyar APC a jihar Taraba zai haifar da takaddama a cikin jam'iyyar. Domin rahotanni sun ce dukkan 'yan takara sun buƙaci kwamitin tsare-tsare da sasanci na jam'iyyar da ya yi musu adalci wajen tsayar da waɗanda ya kamata jam'iyyar ta tsayar domin zaɓen 2027. Daga jihar Taraba ga rahoton wakilin Nuruddin Usman Ganye.
A yayin da ake ci gaba da mayar da takardun takara na kujeru mabambanta na jam'iyyar APC da kuma fuskantar kwamitin samar da daidaito da sasanci tsakanin 'yan takara domin fidda gwani da zai kara da sauran jam'iyyun hamayya a zaɓukan shekarar 2027. Ɗan takarar kujerar Majalisar Dokokin Jihar Taraba, Injiniya Musa Yunusa, ya yaba wa kwamitin tare da matakin da gwamnan jihar Dr. Agbu Kefas ya ɗauka, inda a ɓangare guda ɗan takarar ya buƙaci sauran 'yan takara su haɗa kai domin mara masa baya a zaɓukan da ke tafe.
Idan dai za a yi la'akari da bukatun mutane, al'amari na magana harkan shiga zaɓe da nasarar zaɓe, mu a Lau A Ward ba mu taɓa riƙe wannan kujera na State Assembly ba. Kusan ba a yi da mu, an ajiye mu a gefe guda. Zuwa Allah ya sa APC ta yi kyau, mun jima muna mata biyayya, muna mata hidima zuwa wannan lokaci da muke kyautata zaton dama ya samu da mu ma kuma za a saka mana.
Sai dai shi ma Honorable Irmiya Manjulde ya buƙaci sauran 'yan takarar su mara masa baya, domin a cewarsa harkar tafiyar da majalisa yana buƙatar gogewa da kuma dattako.
Idan shawarar mu ya kama akan za a zabi ɗaya daga cikin mu huɗu, ko ne ne ko wani ne, dokan dama shine duka mu amince. Idan an amince an fitar da mutum ɗaya, shikenan, sauran za su zo su yi magana wurin kwamiti cewa sun amince. Mu muna fata dai kwamiti su yi adalci.
Honorable Nuhu Akila da ke kasancewa ɗan majalisa mai ci, shi ma ba bar shi a baya ba, inda ya buƙaci a bar shi ya ci gaba domin cika muradunsa, domin a cewarsa wasu shekaru sama da 8 a majalisar, don haka shi ma akwai dacewar a bar shi ya yi shekaru 8 a kujerar.
Za mu je mu tattauna a junan mu tukuna, za mu sake mu yunkuro zuwa wurin su, sai mu bayyana masu abin da muka tattauna. Duka waɗanda suke a can, wani a cikin su yayi shekara 10, wani yayi shekara 8 yanzu a kai. Ai ya kamata ne ma ko da ba zan sha din ba, yi 8 din mana.
Muhammad Haruna Lau jigo ne a tafiyar yaƙin neman zaɓen Injiniya Musa Yunusa, wanda ya ce kasancewar duka sauran 'yan takarar sun taɓa riƙe kujerar, don haka akwai buƙatar su mara wa Injiniya Musa Yunusa baya a zaɓen na shekarar 2027.
Mun returning form na ɗan takarar majalisar ƙaramar hukumar Honorable Engineer Musa Inusa, kuma muna da tabbacin insha Allah za mu yi nasara. Shi consensus yana ɗaya daga cikin wato tsari in akwai adalci. Wa'anda muka tsaya takara da su a mutane ne wadda dukkansu sun taɓa yin takara. Akwai Right Honorable Joseph Albasu Kunini da Honorable Irimiya Haman Julde, kuma shi Honorable Nuhu Akila, present member State Assembly.
Shin koya wannan tirkaniyar za ta kaya? Lokaci shi zai kasance alƙali. Nuruddin Usman Ganye daga Jalingo a tarayyar Najeriya.
Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta sake ɗage sauraron ƙarar rikicin shugabancin ADC da Nafi'u Bala Gombe ya shigar, yana ƙalubalantar shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark. To sai dai lauyan Nafi'u Bala ya nemi a sauya musu alƙali. Bari mu ji ƙarin bayani a cikin rahoton Mariya Dogon Daji.
Wani ɓangare na jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin Nafi'u Bala Gombe ya nemi a sauya alƙalin da ke sauraron ƙarar da ya shigar kan shugabancin jam'iyyar. Lauyan Nafi'u Bala Gombe, Luku Haruna mai muƙamin SAN, ya bayyana hakan a gaban kotun tarayyar da ke Abuja bayan da aka kira ƙarar domin sauraro. Ƙarar na ƙalubalantar shugabancin jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark da tsohon gwamnan jihar Osun Rauf Aregbesola. Lauyan ya ce sun nemi a miƙa shari'ar zuwa wani alƙali bayan hukuncin baya-bayan nan da kotun ƙoli ta yanke, wanda a cewarsa na da tasiri kan ci gaban shari'ar. Alƙali mai shari'a Emeka Nwite bai yanke hukunci nan take kan buƙatar ba, yayin da aka sa ran za a ci gaba da sauraron shari'ar a wani lokaci na gaba.
Ko me Barista Sidi Bello, shugaban ƙungiyar masu sharhi akan shugabanci na gari da samar da ci gaba, ke cewa akan wannan buƙatar?
Wannan shi aka ce ma ɗaukaka ƙara ko ɗage ƙara sine die, wato babu lokaci kenan. Sannan su kuma ɓangaren su da sun kai roƙo na cewa a canza musu alƙali, to kaga kuma su kansu kaga su kuma ƙara tana su haka yi, wato ɓangaren su Nafi'u Bala kenan, suna ganin kamar bai zai musu adalci ba, sun ka ce a ɗage musu, a sake musu wani alƙali. To wannan roƙo nasu, ni ga gani na, duk da yake ban ga roƙon ba, amma dai na san mataki ɗaya ne na kawo jan lokaci, saboda baka ce ma mutum a canza maka shi ga aiki ne da shi kai, alhali ba naka aiki ɗaya shi kai ba, sannan babu wani abin da zaka bayyana suwa wanda ga hili aka ganin cewa eh, akwai rashin adalci ko karkata da ya yi maka. Wannan wani abu ɗaya ne kawai dai na jan lokaci domin a ƙara barin ita jam'iyyar ta shiga cikin damuwa. To amma ni abin da na gani, dukansu sun san abin da a gaskiya, ille kotuna na suka sawa sun kamar su suna suka wa shari'a. Domin shi ɓangaren David Mark ya kamata a ce team ɗin lauyoyinsu suna da legal advisor na jam'iyya, sannan kuma suna da lauyoyi manya cikinsu, SAN Senior Advocate of Nigeria. Ya kamata tun farko, bai kamata a ce sun ɗaukaka ƙarar da sun ka ɗaukaka zuwa Court of Appeal ba, a wadda har ta kai ga Supreme Court ba, kotun koli ba. Saboda mi? Saboda babu wani hukunci da Federal High Court ta yi wanda ka sa har a ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal. Abinda kawai Federal High Court ta yi, aiko musu ta yi da notice na cewa su yi responding ga ƙarar da Nafi'u Bala ya musu, abinda aka ce ma motion on notice. Sai kamata ya su yi reply. To idan suna ganin cewa ƙarar da ya kai bai kamata ma a ce ya kai ta ba, to ka maimakon su yi reply, sai su yi abinda aka ce mai preliminary objection, su rubuta takarda su kalubalanci cewa wannan kotu ba ta da hurumin sauraren wannan ƙara da Nafi'u Bala ya shigar, saboda kashi na 83 ƙaramin kashi na 5 na sabuwar dokar zaɓe ta shekarar 2026 ta haramta ma kotuna karɓar ƙararraki waɗanda sun ka shahi matsalolin cikin gida na jam'iyya.
Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta sake ɗage sauraron ƙarar rikicin shugabancin ADC da Nafi'u Bala Gombe ya shigar, yana ƙalubalantar shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark. Mariya Mori Dogon Daji, ATS Hausa, daga Sokoton Najeriya.
Rahotanni daga jihar Kogi sun tabbatar da mutuwar wasu mutane 16 bayan wani mummunan haɗarin mota da ya auku a titin Okene zuwa Lokoja. Rahotanni sun ce hatsarin ya faru ne yayin da motar ke tafiya a kan hanyar, inda ta kauce wa hanya sannan ta faɗa cikin gada. Sumayya Usman Malikiya na da ƙarin bayani.
Mutane 16 ne suka rasa rayukansu bayan da wata motar bas mai ɗauke da fasinjoji 18 ta faɗa daga kan gada a babban titin Okene zuwa Lokoja a jihar Kogi, haɗarin da ya faru yau Juma'a. Hatsarin ya faru ne yayin da motar ke tafiya akan hanyar, inda ta kaucewa hanya sannan ta faɗa cikin gadar. Jami'an ceto da hukumomin kiyaye haɗurra sun isa wurin domin kai ɗauki tare da kwashe gawawwaki da waɗanda suka jikkata zuwa asibitin domin samun kulawa gaggawa. Kawo lokacin haɗa wannan rahoton, hukumomi ba su bayyana musabbabin hatsarin ba, sai dai ana ci gaba da bincike kan lamarin. A wata mai kama da wannan kuma, wani hatsarin mota ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane huɗu tare da jikkata wasu 12 a wani hatsarin mota da ya faru a jihar Abia da ke kudancin Najeriya. Hukumar kiyaye haɗurran Najeriya da ke jihar Abia ta tabbatar da cewa hatsarin ya faru ne a garin Ninya da ke kan hanyar Enugu zuwa Fatakwal, bayan tayar wata motar bas ƙirar Nissan Caravan ta fashe yayin tafiya. Kwamandan FRSC a jihar Abia, Mrs. Ngozi Ezoma, ta ce hatsarin ya auku ne da misalin ƙarfe 2 da mintuna 10 na rana, inda maza 17 suka kasance cikin motar. Ta ce mutum huɗu sun rasu, 12 sun jikkata, yayin da mutum ɗaya tsira ba tare da rauni ba. Ta ƙara da cewa jami'an ceto sun garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa asibitin koyarwa ta tarayya da ke Umuahia domin samun kulawa, inda likitoci suka tabbatar da mutuwar mutum biyu a lokacin da aka kawo su, yayin da wasu mutum biyu suka mutu suna karɓar magani. Ta ƙara da cewa jam'iyyar ceton sun garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa asibitin koyarwa na tarayya da ke Umuahia domin samun kulawa, inda likitocin suka tabbatar da mutuwar mutum biyu a lokacin da aka kawo su, yayin da wasu biyu suka mutu suna karɓar magani. Hukumar FRSC ta ce tuni aka cire motoci daga hanyar domin baiwa ababen hawa damar ci gaba da zirga-zirga cikin sauƙi. Sumayya Usman Malikiya, ATS Hausa, daga Sokoton Najeriya.
To.
Waɗannan labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa da Rahama FM da ke birnin Tawar da Arlit na Jamhuriyar Nijar, sai Nagari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbin, Najeriya, da Caliphate Radio Nagari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. Wasu sojoji biyu sun rasu yayin da suke daƙile harin da mayaƙan Boko Haram da ISWAP suka kai kan wani sansanin sojoji na Forward Operating Base FOB da ke ƙaramar hukumar Magumeri a jihar Borno. Rahotanni sun ce sojojin sun yi artabu mai tsanani da 'yan ta'addan kafin su samu nasarar fatattakar maharan. Majiyoyi sun bayyana cewa an kuma kashe wasu daga cikin 'yan ta'addan a yayin musayar wutar, yayin da jami'an tsaro suka ci gaba da gudanar da sintiri domin tabbatar da tsaron yankin. Har yanzu rundunar sojin Najeriya bata fitar da cikakken bayani kan adadin waɗanda suka jikkata ba. Harin na zuwa ne a daidai lokacin da hare-haren Boko Haram da ISWAP suka karu a wasu sassan arewa maso gabashin Najeriya, musamman a jihar Borno. Masana kiwon lafiya a Najeriya na ci gaba da gargaɗi akan haɗarin tsananin zafi da wasu jihohin Arewa ke fuskanta, inda suke fargabar za a iya samun mace-macen yara da mata da dattawa. Gargaɗin likitoci na zuwa ne kwana ɗaya bayan da hukumar yanayi ta Najeriya NIMET ta yi gargaɗin cewa ƙasar na fuskantar matsanancin yanayin zafi. Jihohin Niger, Kebbi, Sokoto, Zamfara da Katsina sai Kano duk a arewa maso yamma da jihohin Yobe, Jigawa, Bauchi da Gombe sai kuma Borno da Adamawa arewa maso gabas na sahun gaba wajen fuskantar matsanancin zafi. Dr. Anas Sabon Birni ƙwararren likita ne a jihar Sokoto.
Akwai shawarwari da faɗakarsuwa da dama da ake yi wa al'umma, more especially a cikin wannan yanayi da muke ciki na zahi, wanda zahi yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake haifar da ciwon wata kala-kala, kamar irin ƙarancin ruwan jiki, irin stroke na ila bugawa ko lalacewa na ƙwaƙwalwa, ko kuma sometimes irin su ɗan sankarau, abinda ake cewa cerebrospinal meningitis, irin su typhoid, irin su fever haka. Abubuwa da dama zahi yana haifarsuwa, wanda mafi akasari in ba ɗau mataki ba yana kawo abin da aka ce ma dehydration, kamar ƙarancin ruwan jiki saboda zafi. So shawarwarin da ake basuwa ba al'umma a irin wannan lokaci, akan faɗa mutane su dinga yawan shan ruwa sosai lokaci zuwa lokaci. Akalla ana son mutum ya rinka yawan shan ruwa, ba wai sai ya ji kishirwa ba. At least ana son mutum ya shan akalla lita 2.5 zuwa lita 3 cikin yini guda akalla kamin dare, wanda kowane lokaci ana son mutum ya ringa yawan shan ruwa domin kawar da yawan zahin jiki ko kuma ciwon kai ko kuma wasu wata rashin lafiya da mutum yana ma iya yi bai san yayi ba. Sannan ana son a rage yawan cin abu mai gishiri haka da magi sosai lokacin zafi, because suna taimakawa wajen ba da matsala ga harkar ciwon koda da kuma ɗaga jini ya hau. Sannan akan ba da shawara akan mutane su rage yawan sa kaya masu zafi, a rinka sa kaya waɗanda ba za su matsa jiki ba, kuma irin na shan iska masu yalwa haka. Sannan abubuwan da ake ci ma akan ba da shawara ya kasance abubuwa ne kamar irin liquid, irin fruit, su lemu, su kankana, su abarba. A rage yawan cin abubuwa masu suga haka sosai, irin Lipton haka, do a ɗan yi haƙuri a rage sha ne lokacin da ake zafi. Sannan akwai shawarwari da dama waɗanda ake basuwa, kamar irin lokacin da aka zo lokacin bacci, in za a kwanta, ka san yanzu yanayi ne a al'adar mu nan akan yawan kwanta waje, so ana son kamin a kwanta a rinka screening windows and doors, kamar irin tagogi da ƙofa da kuma inda mutum zai kwanta, ya yada ya tabbatar da babu wani kwaro ko kuma wani abu wanda ka iya mai illa kusa da shi, sannan sai shimfiɗin shi ya kwanta. Ko cikin dare mutum ya farko ana son ya ringa yawan shan ruwa. Sannan ana faɗakar da mutane su guji yawan tahiya lokacin zafi. Kaga yanzu lokacin zafin ga sometimes hatta abun hawa yana da matsala, kana iya kana driving mashin ko mota ɗaya taya ta fashe, Allah ya tsare ya kare. So kaga ana son a faɗakar da mutane lokacin zafi su dinga lallaɓawa lokacin da suke driving na abubuwan hawan su. Sannan ƙarfe in yayi zafi sometimes ko kai ka hau ba za ka samu natsuwar da za ka yi controlling din shi da ya kamata ba. So hatta karahu, ba ma mu jiki ɗan adam mutanen ba, ana son karahuna irin mota, mashin a rinka aje su lokacin da ko kuma wuri inda yake da sanyi haka, inda babu zafi da yawa sosai. Kaga zafi in yayi yawa gaskiya yana haifar da yawan zufa, abinda aka ce ma excessive sweating, yana sa kasala, irin mutuwar jiki, yawan ganin juwa, dizziness, tashin zuciya, mutum ya ji kamar zai yi amai ba zai yi amai ba, bugawan zuciyar mutum ma zai karu lokacin zafi. Zafi yakan haifar da ciwon kai mai tsanani, zafi yakan haifar da zahin jiki mai tsanani, wanda zahin jiki mai tsanani in yayi yawa ba ɗau mataki ba yakan sa jikin mutum ya rinka Ciccira, abin da muke ce ma convulsion, kamar jijjiga kenan, wanda mafi akasari idan lokacin zafi yayi, da yawa ƙananan yara sukan samu kansu da irin wannan matsala ta jijjigan jiki, abin da ake ce ma convulsion. Akwai agaji na gaggawa da ake basu a gida, kamar irin idan kika ga yaro jikin shi yayi zafi sosai ko kuma ya fara jijjiga, dan idan zafin jikin yayi yawa ba a ɗau mataki ba, to yaro may lead to start wannan jijjiga din, abin da ake ce ma convulsion. To akwai abin da muka ce ma tepid sponging: a samu ruwa ba masu zafi ba kuma ba masu sanyi ƙwarai ba, a samu kyalle tsaftatacce, a tsoma shi cikin ruwa, a tatse, sai a rinka shaha ma yaro ga kan shi, ga kunnuwan shi, ga fuskan shi, ga ƙirjin shi, cikin shi, har zuwa ƙawahun shi a hankali. Insha Allah zafin jikin zai sauka. Dan mafi akasari sometime ma hanyoyi da dama waɗanda muke faɗakar da al'umma su bi domin kare kansu daga kamuwa da irin wannan masassara ko kuma cututtuka na zafi shine hanya ta farko: idan mutum ya ji zafi ya yawa ga jikin shi, so akan ba shawara ya je ya yi wanka ko kuma ya samu ruwa masu sanyi ya sha, ko kuma mutum ya yi avoiding din ɗaukai kan shi cikin wuri inda adda zafi, ko kuma irin aiki na ƙari haka, kamar irin harkar makera ko kuma irin harkar masu bugun ƙarfi ko dai wani activities haka, something like that. So zafi gaskiya yana haifar da cututtuka ko kuma matsaloli da dama waɗanda in ba ɗau mataki ba sukan yi illa ga lafiyar jikin ɗan adam, kamar da na gaya ma, irin zafin jiki, jijjiga, ciwon kai, bugawan zuciya ya ƙaru, sometimes yawan zuha, ƙarancin ruwan jiki. Duk zafi yana haifar da waɗannan matsalolin, wanda kuma Bature ya ce prevention is better than cure. Hanyar da za a bi a kawar da wannan matsaloli da suka iya faruwa ko suka iya kawo illa ga mutane lokacin zafi shine a ringa yawan shan ruwa. Da an ji wata matsala da ba daidai ba, a zo asibiti. Duk lokacin da mutum ya ji abin da bai yadda ba, a zo asibiti a yi bincike, a tabbatar da abin da ke kawo mai matsalar nan, a magance shi. Yawan shan ruwa, yawan wanka, rage yawan zirga-zirga lokacin zafi, tun daga amfani ko mu'amala da karafunan hawa irin mota ko mashin. So yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗan ƙara taimakawa wajen kawar da kamuwa daga matsaloli lokacin zafi.
A cewar NIMET, yanayin zafin na iya kaiwa tsakanin maki 40 zuwa 45 na ma'aunin Celsius a arewacin Najeriya. Yanzu bari mu je ga labarin wasanni.
Jama'a barka da warhaka, ga labarun wasannin. Thierry Henry ya bayyana cewa ya yi imani Arsenal bata kai matakin da ake buƙata ba idan aka kwatanta da abokiyar karawarta Paris Saint-Germain gabanin wasan ƙarshe a gasar zakarun Turai. Henry, wanda ya jagoranci Arsenal zuwa wasan ƙarshe a 2006 inda suka sha kashi a hannun Barcelona, ya ce yana fatan ƙungiyar da Mikel Arteta ke jan ragama za ta doke PSG ta lashe kofin a karon farko a tarihi. Ya ce ba mu kai matakin su ba tukunna, don haka dole ne sai mun bi wasan a hankali babu gaggawa. Arsenal ta kawo wannan matakin ne bayan da ta yi nasara a kan Atletico Madrid da cin 2-1 gida da waje, yayin da PSG ta fitar da Bayern Munich da cin 6-5. Henry ya kuma yaba wa juriya da tsarin tsaron baya da raga daga Arsenal, yana mai cewa PSG suna da wahalar a zira musu ƙwallo, kuma duk da ba sa ƙirƙirar dama da yawa, suna iya amfani da damar da suka samu sosai. Kocin Sifaniya Luis de la Fuente ya ce bai cire ni da Carvajal daga cikin 'yan wasan da zai je da su gasar cin kofin duniya ba, amma ya jaddada cewa dole ne mai tsaron bayan ya zama cikin ƙoshin lafiya kafin a yanke hukunci. Carvajal, kaftin ɗin Real Madrid, ya samu rauni a ƙafar dama yayin atisaye a makon da ya gabata. Carvajal mai shekara 34 yana gab da shiga makonnin ƙarshe a kwantiraginsa da Real Madrid, kuma ya fuskanci rashin buga wannan da yawa a kakar nan tun bayan da aka sayo Trent Alexander-Arnold. Sipaniya za ta fara wasanninta na rukuni da Cape Verde ranar 15 ga watan Yuni, sannan ta kara da Saudi Arabia da kuma Uruguay. Rahotanni daga wasu majiyoyi a Real Madrid sun ce rikicin cikin gidan ya daɗe yana tafasa ya ƙara tsananta ranar Alhamis bayan da Federico Valverde da Aurelien Tchouameni suka yi faɗa a ɗakin canza kaya, lamarin da ya sa aka kai Valverde asibiti saboda wani mummunan yanki a kai. An ce rikicin ya faru ne a cibiyar horaswa ta Valdebebas washegarin wata takaddama da ta riga ta faru a tsakanin 'yan wasan biyu. Mai magana da yawun Real Madrid ya shaidawa Reuters cewa ƙungiyar ba za ta yi sharhi akan abubuwan da ke faruwa a ɗakin canza kaya ba, amma har yanzu suna nazarin yadda za su magance lamarin. Majiyoyin sun ce an buɗe rikicin ladabtarwa kan duka 'yan wasan, kuma hakan na iya kaiwa ga tara ko dakatarwa. Tsananin lamarin ya sa aka gudanar da taron gaggawa.
Tare da manyan jami'an Real Madrid, inda aka ce babu wani ɗan wasa da ya bar filin horaswa sama da awa guda. An gudanar da taron ne domin ƙoƙarin hana rikicin ƙara tsananta yayin da ƙungiyar ke cikin mawuyacin hali. A gasar sukuwar dawakin da ke gudana, an yi tseren rana ta uku. Ko ya ta kaya?
Wasa yau ta farko wasa ce ta dawakin arewan Najeriya Open, inda suka je mita 1400, wato 7 furlong. Dokin da ya samu nasara doki ne mai suna Rayuwa na Sarkin Dawakin Gwandu, wanda ya hito daga jihar Kebbi. A sukuwa ta biyu, sukuwa ce ta dawakin arewan Nijar, inda suka ce mita 1400, wato 7 furlong. A dokin da ya samu nasara doki na mai suna Katushi na Habibu Adamu Alheri, a wanda ya hito daga jamhuriyar Nijar. Sai kuma sukuwa ta uku da ta kasance wata sukuwa ce ta ɗaukar Naija Breed, wanda a nan ba za mu iya ce komi ba domin alƙalai na nan na zama ka wannan sukuwa domin ganin sakamako na ɗaya da na biyu. A baya ga haka nan kuma har ila sai sukuwa ta Dawakin Talon, inda sukuwa ta Dawakin Talon sun te mita 1400, wato 7 furlong. Dokin da ya samu nasara doki ne mai suna Prince na Salin Sani Buhari, a wanda ya hito daga jihar Kano. A Suleiman, a sukon mu ta biyar, wato sukuwa ce ta dawakan Sudan Open, inda suka te mita 1400, wato 7 furlong. A dokin da ya samu nasara a doki ne mai suna Garkuwa na Salin Sani Buhari, wanda ya hito daga jihar Kano. A haila wato Suleiman, sukuwa ta shidda wato sukuwa ce ta dawakin arewa jamhuriyar Nijar Open, inda suka te mita 1600, wato 8 furlong. Dokin da ya samu nasara godiya ce mai suna Artemis ta Abdullahi Babangida Resebel, wadda ta hito daga jamhuriyar Nijar. Wanda wannan shine sakamakon wasanninmu.
Wasannin za su ci gaba a yau, ko waɗanne wasanni ne za a yi?
To, sukuwa ta farko wato sukuwa ce ta dawakin arewan Nijar, da za su ce mita 1200, wato 6 furlong, wanda ita kuma sukuwa ta 13 ga jerin wasannin mu. Har ila wato Suleiman, sukuwa ta biyu wato kuma sukuwa ce wadda ita ta 14 a jerin wasannin mu, wato sukuwa ce ta dokan Niger Breed, inda wato za su ce wato 400 meters, wato 4 furlong. Har ila wato sukuwa ta uku kuma wadda ita ta 15 a sukuwa ce ta dawakin Talon Maiden, inda za su ce wato mita 1200, wato 6 furlong. A har ila wato Suleiman, sukuwa ta huɗu wadda ta kasance ta 16 sukuwa ce ta dawakan su da Maiden, inda za su ce wato mita 1200, wato 6 furlong. A sai kuma sukuwa ta biyar wadda za ta kasance ta 17 sukuwa ce ta dawakin arewan Nijar, inda za su ce wato mita 1200, wato 6 furlong, inda za ta yi cin kofin tuna da marigayi Amadu Musa Royal. A har ila wato Suleiman, sukuwa ta shidda wadda gajeren wasanni a ita ce za ta kasance sukuwa ta 18, wato sukuwa ce ta dawakin a Daura Barga, wato dawaki na garin Daura, inda nan ma za a tuna da wato marigayi Salisu Muhammadu Kaura, wato Injiniya Cop, inda wayannan dawakan za su ci wato mita 1200 a wato 6 furlong.
Usman Bagiyo kenan, garkuwar sukuwar dawakin Afirka. Ƙarshen labarin wasannin kenan a halin yanzu.
To da wannan rahoto ne shirin ya kammala. A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS da ake saurare ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga nan Najeriya, muke godiya da kasancewa da mu. Haka ma kuna iya sake sauraron mu a duk lokacin da kuke buƙata a shafukanmu na sada zumunta duk a ATS Hausa. Sai dai kada ku manta, shirin na zuwa muku ne daga gidajen rediyo na Gari FM birnin Kebbi da Bayawura FM da ke Yawuri, sai Caliphate Radio na Gari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rahama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, Hafsat Ilyasu Dambo ke cewa ku zama lafiya daga nan Kaduna, garin gwamna.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.